Assalamu alaikum masu sauraro, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa tare da ku a cikin cigaban littafin nan na Maburuka. Amma kafin mu ci gaba, masu sauraro, muna ƙara tunasar da ku da ku danna mana subscribe, kana ku mana liking da comment domin samun sabbin shirye-shiryen mu a duk sanda muka ɗaura. Bismillahir Rahmanir Rahim. Maburuka kashi na 17. Arba ta da wasu tiƙa-tiƙan mutane su uku sun fito daga ciki, fuskar su babu ɗigon imani. Ja da baya ta soma yi, wanda ya fi su girman jikin ya ce, "Tabbas ita ce Gamji. Sabota min ita, ka zauna a bayar motar, kai kuma ƙwaro mu shiga ka sa wuta mu ci gaba daga tun kafin mutane su farga su caza mana asara." Ko kafin ta san abin yi, sai jinta ta yi cikin motarsu, wayarta ta faɗi ƙasa, ba su kula ba, suka bar wurin a guje. Sai ihu take yi tana kai ma wanda aka kira da Gamji duka, amma ba mai jiyo ta. Gudu suke zubawa, ita kuwa sai ihu take masu. Ganin ta dame su, Gamji ya matse ta a saƙon sit. Wari take da wari tare da hamamin karnin hammatarsa ya haye mata kai, ta soma kwara amai a jikinsa. Mari ya falla mata mai kyau, ta saki ƙara, wani amai ya kuma yunƙuro mata. Ta koyi ta sheƙa shi. Matsawa gefe yana mazure cike da takaici. Cikin galabaita ta ce da su, "Ku yi ma Allah ku sauke ni na tafi." Dariya suka kwashe da shi a tare, ogansu ya juyo. "Mai kyau, ba haka muka yi da wacce ta ba mu kwangilar sato ki ba. Ta ce mana burinta ki bar duniyar, don haka numfashinki za mu ɗauke ba da jimawa ba, saboda haka ki so salati ko kya cika da imani." Ta kukan da take yi ya ɗauke, cikin dakiya ta ce, "Ubangiji na shi kaɗai ne mai kashewa da rayawa. Ku sani rayuwata a gare sa take, shi ke da ikon yin komi a kaina, ba ku ba, mushrikan banza a sararru." Duka Gamji ya kai bakinta, bakin ya fashe. Cikin jin azaba ta ce, "Allah ya isa, azzalumi kawai." Wani duka ya kawo mata, ta yi hanzarin soke kanta tsakanin laf nata. "Kul ka kuma taɓa lafiyarta, in kuma ka ƙara zan raba ranka kanka biyu," cewar ogansu. Ɗaure fuska yana jifar shi da mugun kallo. Tsaki ta ja mai sauti, ta sake makure jikinta, ta ci gaba da kukanta. Dukkaninsu mamakin ƙarfin halinta suke yi tare da lalubo irin azabar da za su gana mata kafin ta yi mutuwar wulaƙanci a gabansu. Ita kanta mamakin kanta take yi na yadda tsoronsu ya fita a ranta cikin 'yan seconds. Sunayen Allah ta yi ta kira cikin ranta. Zuciyarta na ci gaba da tashi saboda gurɓataccen warin jikinsu da ya cika motar. Cikin ƙanƙanin lokaci suka isa Gwargwaje, farkon shiga Zaria, suka faɗo da ɗayar hannun suka ɗauki hanyar Galadimawa cikin mahaukacin gudunsu. Suna hanyar zuwa ɗaukar ta, Madina ta yi ta kiranta amma sai dai ya tsinke ba ta ɗaga ba. Fada ta soma yi ma Murjana na ɓata baki. "Miƙo min wayar na jaraba mu ga." Muktar yayan Murjana wanda suke uba ɗaya ya ce hakan. Shi ma kiran ya soma yi amma bata ɗauka ba. Kallon wurin da suka yi fakin yayi, kuma tabbas nan wurin Ummi ta kwatanta min za mu same ta. "Yaya, ai wancan tsallaken za mu bi, ka manta? Ta can ne za mu ga motar nata, daga nan sai mu yi tambaya har mu gano gidan da ta shiga." Gyaɗa kai yayi suka shiga motar, tafiya suka yi mai tsayi har zuwa sadda suka ga hanyar da za su bi ta sada su da ɗayar hannun. Ba su yi wani tafiya ba suka hango motar ta. Mutane sun taru a wurin, cikin faɗuwar gaba suka ƙarasa wurin bayan sun yi fakin a ɗan gaba da motar. Cikin kiɗima Madina ta ce wa mutanen wurin, "Don Allah ina mai motar nan ta tafi? Mun zo ɗaukar ta ne." Kallon da suka so mai cike da ƙauyanci, abin da ya tunzura ta kenan ta buɗe masu wuta, duk suka ja baya cike da tsoron masifar. Daba ta Muktar ya, "Calm down sister, hakan zai iya firgita su su kasa baki amsar tambayar ki." Shiru ta yi, ta matsa jikin motar ta ja don buɗewa, ta ji ta a kulle. Ga mabuɗin nan, wani tsoho ya ce da ita. Amsa ta tana kallon sa, miƙo mata wayar Mabaruka ya kuma yi, cikin rawar murya ta ce da shi, "Don Allah baba, ina mai kayar take?" Magana ya soma cikin natsuwa, "Ɗazun da safe na fito za ni kiwo, sai na hango wasu mutane masu girman jiki sun saba mace a nan wurin sun saka cikin motarsu. Ko kafin in yi ihu a kawo ɗauki tuni sun ɓace wa ganina, shine na ƙaraso wurin sai na samu waɗannan ababen zube a ƙasa." Jiri ne ya ɗebi Madina, ta soma layi za ta faɗi, Muktar ya hanzarin tare ta. Cikin matsanancin kuka Murjana ta kamo hannun tsohon tana faɗin, "Baba, ina kaga sun bi da ita?" "Hanyar shiga garin Zaria suka bi." Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Shi kalmar da Muktar yake soma maimaitawa, Murjana tana taya shi. Ruwa mutanen da ke wurin suka kawo aka shafa wa Madina a face, ta ja numfashi sai kuma ta zabura da ƙarfi. Murjana ta riƙe ta gam. "Suwaye suka yi kidnap ɗin Maburu? Na ce suwaye su?" Cikin tsawa take maganar. Mota Muktar ya tura ta ya kulle, sannan ya dawo ya soma tambayar mutanen wurin ƙarin bayani akan zancen tsohon nan, amma ba wani bayani gamsasshiya, dan su ma ihun sa ne ya janyo hankalinsu suka iso wurin don ganewa idanunsu me ke faruwa. Madina cikin kuka ta nemo lambar Abi, yana ɗauka ta ƙara volume ɗin kukanta, da ƙyar ya rarrashe ta, ta yi masa bayanin abin da ke faruwa da inda suke. "What?
Kalmar da ya furta kenan sadda ta gama faɗa masa abin da ke faruwa. Datse kiran ya fito a sukwane, yana jin Hajiya Laila na kiransa amma ya kasa tsayawa. Motarsa ya faɗa ya fice daga barak ɗin a guje. Security nasa suka rufa masa suma da gudu. Jiniyar isowar motocin soldiers ya cika wurin, take mutane kowa ya arce ya nemi mafaka. Murjana ce ta yi wa Muktar bayanin baban Madina ne ya iso. Da sauri suka tare shi, Murjana ta kankame shi cikin kuka, shafa kanta yake yi ya kasa cewa da ita komi. Bayanin yadda abin ya kasance Muktar ya yi masa kamar yadda Madina ta sanar da shi. A take yasa aka nemo tsohon nan, yana kuka security suka jefa shi a mota. Waya yayi Barak ya bada umarnin a turo masa sojoji kamar guda 20. Suna isowa ya umarce su da su laɓe a nan wurin ko da mutanen za su dawo su tabbatar sun kama su. Zaria suka nufa tare da ɗan tsoho mai bada rahoto. Iyalansa sai ihu suke yi. Sumiya Ummi ta sadda labarin ɓacewar Mabaruka ya iso mata. Cikin rashin hankali aka yi asibiti da ita. Madina da Murjana idanunsu sun yi sutu-sutu don tsabar kuka. Kaka Malam ne ya yi ta rarrashin su. Abi kuwa barak ɗin da ke Sabon Gari ya nufa ya ba wa security nasu umarnin lallata ɗan tsoho don yana zargin da sa hannunsa cikin lamarin. Tsoho ya sha azaba iya azaba, amma maganarsa ɗaya ce, bai san su ba, shi taimako ya zo tsautsayi ta ritsa da shi. Ganin irin wuyar da ya sha sai Abi ya aminta da ba shi da hannu cikin satar, ya ce kada su sake dukansa, su dai kula da dukkanin motsinsa zuwa sadda za a samu labarin inda take. Akan wata tsohuwar hanya mai duhun bishiyoyi suka tsaya, fitowa daga motar suka yi tare da barin Mabaruka a ciki. Muhawara suka so mai, "Oga Allah wannan karan baka isa ba, ni zan so muhawarta don wallahi na gaji da abin da take yi mana duk in mun samo kayan hutu." "Gaskiya ne ƙwaro, kawai sai yayi ta yi mana wayo yana kwashe romo yana barin mu da ragowa. To yau kam sai dai ka ba wani cikin ya soma, in ya so sai kai ka zo a saka. Ni na yarda zan zo a ƙarshe ɗin, wani karan na zo a fes." Uban tsawa ya daka musu wanda da jin dajin ya ɗauka. "Uban ubanku ya yi kaɗan ku gindaya min sharaɗi, kai kun ma jawa kanku ba mai ɗanɗana ta a cikin ku, ni kaɗai zan yi komi, in na kammala na sakar mata bullet a ƙahon zuci ta mace, in kuma kuna da ja to ga fili ga mai doki. Da rabon lahira za ta yi baƙi ne yau." Shiru suka yi zuciyarsu na ƙuna saboda ba kaɗan ba suka kwaɗaici da ita. Tun fara muhawararsu tana ji har zuwa ƙarshen sa. Jin sun yi shiru yasa cikin sanda ta fito ta ɗayan gefen da suka bama baya, dama ƙofofin motar a buɗe suka bar su. A duƙe ta soma tafiya a hankali, dama tuni ta cire takalmarta cikin motar, don haka san basu ji motsin tafiyarta ba. Wata siririyar hanya ta bi, tana ganin ta yi masa nisa ta kwasa da gudu ta cikin dajin. Ba ta ko jin sukar da ƙayoyi ke yi wa ƙafafunta. Akan dole su ƙwaro suka amince masa da ya soma yi, saboda sun san rashin imaninsa tsab zai iya kashe su don cikar burinsa. Cikin izza ya nufi cikin motar domin ida mugun nufinsa, amma sai ya ga wayan. A firgice ya juyo, "Kai dan nonuwar uwarku ina kuka kai ta?" A ruɗe suka iso don ganin ko dai wasa yake yi. Ai kam gani suka yi san bata ba san matanta. Kambu tsinnan bala'i zalla. Oga ina zargin aljana muka ɗauko dai. "Aljanar uwarka na ce ƙwaro, jimin banza wawa dai, a gaban ka Hajiya ta fi ta bamu bayananta har da foto, amma ka ce min wai aljana ce don ka raina min hankali." "Ya haƙuri oga, yanzu ba lokacin faɗa ba ne, neman ta zamu bazama cikin dajin mu sheƙa ta barzahu, don ka san hatsabibancin Hajiya ta fi su, ba zai yiwu mu koma mu ce mata ta gudu ba saboda tsaf za ta gama da mu." "Zancen ka gaskiya ne Gamji. Oga taho mu bazama neman ta kawai." Wani kallo ya sauke masu, "Mahaukatan ina ne ku? Wannan dajin mai tarin hatsari ne, zan shiga to ba inda zan je sai dai ku tafi neman ta, kuma wallahi in kuka haƙe mata sai na raba kanku gida biyu. Oya ku tafi mana," ya daka masu uban tsawa. Da sauri suka afka cikin dajin suna tsine masa cikin zuciyarsu. Ihun sai yasa suka dawo a guje wurinsa, dama laɓewa suka yi. Ƙaton maciji ne ya naɗe shi, kafin su iso har ya haɗiye shi. Wucewa ƙafafunsa kaɗai suka gani. Da gudu suka juya inda suka fito suna kururuwa, amma sun makara don cikin ƙiftawar ido ya naɗo su ya matse gam. Kas ƙararrar sautin raƙarƙashewar ƙasusuwan su kenan. Sai da ya musu rugu-rugu sannan ya watsar a ƙasa, ya ja da baya yayo amar ogansu da ya haɗiye samar jikinsu. Ya nufi siririyar hanyar da Mabaruka ta bi cikin jan ciki. An samu Ummi ta farfaɗo, amma bincike ya nuna jininta ya mugun hawa. Kukan da Abba yake cikin fitar sauti shi ya kuma ɗaga hankulan mutanen ɗakin. Sannan a hankali Ummi ta buɗe idanunta da take jin su kamar ba nata ba. Matse hannunsa ta yi da ke cikin nata ta ce, "Ya isa haka yallaɓai, addu'ar ka shi take buƙata." Hawaye ne suka kuma zubo mashi, girgiza mashi kai ta yi cikin dishewar murya ta kuma cewa, "Don girman Allah ka bar kukan nan haka."
Na bari Salimat, insha Allahu ba zan ƙara ba, Allah bayyana mana ita cikin ƙoshin lafiya. Amin. Mutanen wurin suka amsa. Kaka Malam ne ya gyaran murya ya kira sunan Abi. Abubakar, abin da ka yi wa tsohon can san bai dace ba. Wannan zaka sanya mishi tsoron sake taimakon ne. Dan haka, ka yi maza ka maida shi ga iyalansa kuma ka tabbatar da ka kai su asibiti an ba shi magani kafin ka sada shi ga gidansa. To Malam, ya amsa tare da ficewa. Abba ya biyo bayansa, security nasa suka take musu baya. Bayan sun dawo daga mai da tsohon gida ne suka tsaya a wani masjid a nan Gwargwaje domin sauke faralin sallar la'asar. Lamarin Mabaruka kuwa gudu take yi. Lamarin Mabaruka kuwa gudu ta yi ta yi ba ta duba inda take dosa ba. Sai da ta ɗauki sa'o'i masu yawa sannan ta zube jikin wani ƙaton dutse tana mai da numfashi. Ya Allah Ubangijin sammai da ƙasai, ka kawo min ɗauki cikin wannan ibtila'in da nake ciki. Ta shafa a fuskarta wacce take jiƙe sharaf da gumi. Takun sukuwar doki ta ji a bayarta, ta miƙe da sauri ta yi arba da shi tsaye a gabanta. Inna lillahi, Dr. Mashkur. Ta furta da ƙarfi tana mai ja da baya. Oh, Queen of Beauty, my name is Sabaru, but my friends call me Sabir at town. Ya furta cikin ƙayatacciyar murmushi. Dafe kanta ta yi da ke barazanar darewa biyu. Na tsaya ne na taimake ki don na ji addu'ar da kike yi na Allah ya kawo miki agaji, shine ya turo miki ne domin na taimaka miki. Ya kuma faɗar haka. Haɗa hannayenta ta yi, jikinta na rawa ta ce, "I'm begging you Mashkur, ka daina wasa da hankalina don Allah, shin kai mutum ne ko aljan?" Wata iskar guguwa ce ta turnuƙe nesa da su kaɗan. Cikin gaggawa ya ɗaga ta take ɗora samar dokin, ya saki linzami a sukwane suka ɓace kamar walƙiya. Hajiya ta fi su, me yasa kika yi min haka? Daga baki labarin za ta yi tafiya ita kaɗai, shine zaki aiwatar da abu ba tare da kin shawarce ni ba. To a gaskiya ki sani, baki kyauta min ba, baki taɓa ɓata min rai ba kamar wannan abin da kika aikata. Cikin fushi ta fi ta ce, Hajiya Hanna, me na yi rashin kyautawa a nan? In jin ke da bakin kike sanar da ni ba kya son ganin ta, burin ki a ce babu ita a doron ƙasa, har cewa kika yi ganin ta kike kamar mala'ikan ɗaukar ranki saboda tsoron da take baki duk in kin ganta ko jiyo sautin muryarta, amma shine yanzu dan tsabar butulci zaki zo kina yi min tijara. Sassauta murya Momi ce, ƙawata baki fahimce ni ba, abin da kika yi ne ya zo min a bazata. To ki yi haƙuri, aikin gama ya riga da ya gama, sai dai a kiyaye gaba. Haka ne, amma ko kin san ɓacewar nata ya jagula rayuka da dama? Matsalar su ne ba na tafi su ba, ta faɗa cikin rashin nuna wa zancen muhimmanci. Ai baki sani ba, yanzu haka ƙanin abbanta soja ne, yana can ya baza sojoji lungu da saƙo ana neman inda take. Tsoro na anan shine kada su yi nasarar ganin su Gamji asirinmu ya tono. Wata dariya ta fi ta kyalkyale da shi cikin dariyarta ta shige bedroom nata, ba jimawa ta fito da wayoyi ta zube su a gaban Momi. Waɗannan su ne hanyar da za a yi saurin gano da sa hannu cikin lamarin idan har tsautsayi ya gifta aka kama su. Shi yasa na amshe na ce da su in aiki ya yi yadda ake so zan maido musu kayansu da ƙarin kuɗaɗe. In kuma aka samu akasinsa to su tabbatar sunansu ya rufu. Sunanmu ya rufu komin wuyar da za a gana musu, mu kuma za mu san hanyar fito da su a ɓoye. Jinjina Momi ta yi mata tana cewa, an gaishe ki tawan mai tarin basira, ba zan taɓa yin da na sani ba cikin tarayyata da ke har abada. Dariya ta sheƙe da shi tare da ɗage gira ta ce, Hajiya Hanna sirrin tafi su. Tafawa suka yi, Momi ta riƙe hannunta gam ta yi ƙasa da murya. Me yasa baki sanya sun kai wa Ifritin cikin kogi ita ba? In ya so ya yi kalace rana da ita, kin ga duk neman da za a yi mata ba za a taɓa ganin ko gawarta ba. Ita ma cikin ƙaramar muryar ta amsa. Kin manta Ifrit ya ce kada mu sake mu sanyo shi cikin lamarinta saboda gudun rasa rayuwarsa kamar yadda ya faru da ɗan uwarsa? Oh, na tuna kam. Allah dai ya sa ta tafi kenan. Amin aminiyata. Hirar yadda za su samo jariri suka ɗora da shi, daga ƙarshe Momi ta yi mata sallama ta nufo gidanta. Ta shirya, direba ya ja ta zuwa Zaria, tana ta share hawayen ƙarya, wai ita nan jimami. Labarin da wani mutum da yake ba mu abokinsa a gefen masjid da suka yi sallah shi ya ja hankalin Abi. Ya matsa kusa da su amma bai yarda sun gane zancen su yake saurare ba. Wanda ake ba mu labarin ya doka salati kame da haɓa ya ce, Malam Idris, yanzu ganin idanunka maciji ya yi haɗiyar mutum? Sosai kuwa Malam Dauda, da idanuna na gani. To ya aka yi har macijin ya fito, kuma kai me ya kai ka wannan hanyar mai tarin haɗari? Rabon in haɗu da tashin hankali ya kai ni. Yarana ne suka ce min in yi masu tsarabar gona. To ni kuma in na yi aiki na gaji ba zan iya shiga daji ba. Sai kawai na yanke bari na fara zuwa dajin da ke yamma da gonata don in samo musu dangin taura Gauɗe ɗinya, gwandar daji da dai sauransu. Ina gaya maka fitowa ta samar hanya kenan wata mota ta wuce ni da gudu, kaɗan ya rage bata yi gaba da ni ba. Ganin sun tsaya a samar hanyar sai tsoro ya kama ni, na ɓoye cikin ganye yadda zan iya hango abin da ke faruwa. Fitowa suka yi su uku manya-manya da su, daga inda nake na fahimci muhawara suke yi wacce ban san ko na meye ba. Zuwa can na gabi daga cikinsu sun shige daji da sauri, shi kuma ɗayar ya nufi gindin wata bishiya ya duka da alama fitsari zai yi. Ba zato na hangi wani murɗeɗen maciji ya naɗe shi, ai ban gama ganin lamarin ba na juya da gudu na isa inda na kafe babur ɗina, na buga a guje na shigo gari, jikina kuwa ba inda baya rawa don firgici. To masu sauraro, a nan za mu dakata, ni ma mai ba nake muku fatan alkhairi kamar ko da yaushe. Assalamu.